الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وعلى خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
سورة آل عمران مدنية وهي 100 آية. بسم الله الرحمن الرحيم.
نعم.
ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Wannan sura kenan, surata Ali Imrana kenan, wadda suran madaniya ce, wanda aka fi sani mafi rinjaye a gurin malamai. Ayar da aka ce mata madaniya ita ce wadda aka saukar da ita bayan hijirar shugaba sallallahu alaihi wasallama zuwa Madina, ko da ta sauka a wani Madina ba a Madinan ba, wadda kuma tana da ayoyi guda 200. Ta fara da Bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim. Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Ubangiji shine ya san abin da yake nufi da wannan harafai guda uku, alifun da lamun da kuma mimun, wato mi'ara kenan. Wannan yana daga cikin wato irin gajiyar da Alƙur'ani ya yi wa su Laraba, ko in ce duniya gabaki ɗaya. Ya zo da harafai ga su yaransu ne, Larabci ne, amma kuma ban san abin da ake nufi da shi ba. Wasu kuma suka ce a dama yana daga cikin abin da yake mutashabihi, wanda babu wanda ya san tafsirinsa in dai ba Allah ba, shi irin wa'annan harafan. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allahu, shi Allah, la ilaha illa huwa, babu abin bautawa da gaskiya sai shi. Yawa, shi Ubangiji babu wani abin bautawa wanda za a nufa da niyyar bauta in ba Allah ba. Alhayyul qayyum, wanda yake alhayyu, ma'abocin rayuwa wadda take rayuwa ta haƙiƙa. Yawa, ma'ana zulhayat azzatiya, ma'abocin rayuwa wadda take ta haƙiƙa, wanda dukkanin wata rayuwa, kamar yadda Maulana Shehu Tijjani yake faɗa, in ka ga wato duk wata siffa da take ake dangana ta zuwa ga janabi na Ubangiji, to siffa ce wadda take zatiya. Amma in ka ganta a hannun wani ba Allah ba, to wannan ardiya ne, abun bujurowa yake. Yanzu kamar rayuwa a gurin Allah siffa ce zatiya, shine haƙiƙanin raye. Amma in ka ga rayuwa a gurin wani, to abu ne ardu ne, bujurowa yi, wata ran za ga ya wuce. Shi yasa dukkanin wani raye da kake gani, wato to wata ran za ka daina ganin sa. Shi mutum duk inda ka gan shi, duk irin martabar da ya kai, to wani mazahari ne wanda wata ran zai gushe, sai ka daina ganin sa. Yawwa, duk abin da kake gani wata ran kana ganin sa, kana ganin sa, sai ga wata ran ya ƙare. To ta inda zaka san cewa rayuwar ba haƙiƙa ba ce, rayuwar Allah kuwa ita ce haƙiƙa. Haƙiƙa shine haƙiƙanin raye. Alƙayyum shine wanda yake tsayayye wajen lamarin halittarsa, shi yake tadbirin lamarin halittarsa, shi yake a tsaye wajen jujjuya lamarin halittarsa, shi Ubangiji. Ita wannan ta sauka ne wato lokacin da akwai Nasara na Jaran, wato sun kasance wajen mutum 60 ne, a cikinsu akwai manya-manyan shugabanninsu, wato suka zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama, wato suke yin jayayya a cikin sha'anin Annabi Isa. Wani lokacin da suka zo sai suke cewa, wani lokacin sai su dinga cewa ya Annabi Isa, su dinga dangana shi da cewa wai shi ɗa ne ga Allah, wal iyazu billah, wal iyazu billah, saboda ai bashi da uba. Wani lokacin kuma sai su dinga dangana mar ita kanta, su dinga dangana masa uluhiyya, shi Annabi Isa, yawwa, saboda wai yana rayar da matacce.
Wani lokacin kuma sun ce ai salisu salasa, na ukun uku ne. Saboda sau da yawa duk isharar zai zo zai Annabi Isa zai magana yana yin ishara ta jam'i, mun yi kaza, mun yi kaza. Sai suka ce ai da shi shi kaɗai ne zai ifradin maganar, saboda haka su su uku ne. To shi ne shugaba sallallahu alaihi wasallam yake ce muku, yake ce musu yanzu ba ku sallama ba ku miƙa wuya kun san cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala rayayye ne baya mutuwa ba? Su nasara na jirana suka ce ai haka ne. Yace to yanzu ba ku miƙa wuya kun san cewa lalle Annabi Isa zai mutu ba? Suka ce sun tabbatar haka ne. Yace kuma ya ce yanzu ba ku tabbatar cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine yake suranta wa yake yi suranta abin da ya so a cikin mahaifu ba? Suka ce haka ne, zuwa wani haka. To don haka sai wannan sura ta sauka, ko in ce wannan ayoyi sai suka sauka na farkon wannan sura. To shi ne Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Na'am.
نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان.
Nazzala alayka alkitaba ya rasulullah, Ubangiji ya sassaukan ma da wannan littafi, ayil qur'ana, shine alqur'ani, mutalabbisan bil haqqi, wanda yake abun cuɗanyawa da gaskiya, bisidiki, da gaskiya, fi ahbarihi, a cikin labarinsa, musaddiqan lima bayna yadayhi, kuma shi alqur'ani mai gasgatawa ne da abin da yake gabansa, ma'ana abin da yake bayansa, minal kutubi, na littattafai, ya gaskata su. Wa anzalat Taurata, kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saukar da at-taura wal injil da wal injila da kuma injila, min qablu, ay min qab ay qablu tanzilihi, tun kafin saukar da alqur'ani, hudan, halin kasancewarsu, ai halin bi ma'ana wato halin kasancewarsu masu shiryarwa ne, minar dalalati, daga bata, linnasi, suka zama shirya ne, linnasi, ga mutane, mimman tabi'u ma, da wanda ya bi su yabo wa'annan littafan da aka saukar. Wa abbara fihi ma bi anzala, yi ta'abiri a cikin su, a cikin Attaura da Injila sai ce anzala, ma'ana ya saukar. Wa fil Qur'ani kuma sai yi ta'abirin sa bi nazzala, wato ma'ana nazzala, ya sassaukar. Saboda shi anzala ya saukar ya nuna cewa shi Attaura da Injila sun sauka ne jumlatan wahidatan. Attaura ya sauka lokaci ɗaya ne, haka shi ma Injila. Shi kuma Alƙur'ani ya sauka a karkashe ne, an sauko da shi daga can Allahul Mahfuz zuwa sama'ud duniya, wato jumlatan. Daga nan kuma aka dinga sauko shi zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama munajjaman a kimanin shekara 23. Na'am. Wa anzal furqana, wa anzal furqana, kuma Ubangiji ya saukar bi ma'ana al-kutubal fariqata, ya saukar da littafi wanda suke masu rabewa bainal haqqi wal batili, tsakanin gaskiya da ƙarya. Wa zikiruhu ba'da zikr salasati, wato ambatansa bayan ambacin wancan littafai guda uku, liya umma ma adaha, domin ya game waɗanda suka wance su. Ma'ana alfarikata duk littattafan da aka saukar na Allah, irin su Suhufi Ibrahim da littafin Annabu Dawud da sauran littattafai wanda ba a faɗe su ba, suka wance waɗannan guda uku, dukkaninsu wato littattafai ne wanda suke rabewa tsakanin gaskiya da ƙarya, sun zo ne da tsantsar gaskiya. Innal ladzina kafaru.
إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام.
Innal ladzina kafaru, haƙiƙa wa'annan wanda suka kafircewa Allah, innal ladzina kafaru bi ayatin lahi, haƙiƙa wa'annan da suka kafirce da ayoyin Allah, alqur'ani shine alqur'ani, wa gairihi, da waninsa, lahum azabun shadidun, azaba mai tsanani ta tabbata gare su. Wallahu azizun, Allah mabuwayi ne, Galibun ala amrihi, Ubangiji mai rinjaye ne akan lamarinsa. Fala yamna'uhu shay'un min injaz wa'dihi wa wa'idihi, wani abu baya tsare shi daga zastar da alƙawarinsa ko kwanarkonsa. Zuntiqam, ai ma'ana uqubatin shadidatin, ma'abocin uquba wadda take mai tsanani, mimman asahu, daga wanda ya saba masa, la yaqdiru ala misliha ahadun, wanda wato ɗaya baya ba shi da iko, wato iko akan kwatancin irin azabar Ubangiji. Domin ita gayar azabar duniya, yanzu mutum duk irin azabtar da zai da kai da zai yi, yayin da ka mutu ka huta da azabarsa. Ai ka huta, ai shi kenan. Bai isa ya ce zai dawo ma da ruhinka haka zo ka daɗa jin raɗaɗin abin da yake ma ba. To shi ita kuma azabar Allah ba haka ba ne. Yawwa, ita yayin da aka mutu ma, to lokacin kuma aka shiga tashin hankali. Yawwa, ita azabar Ubangiji, ko Ubangijin ya tsare ka baka cikin rahama, baka tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, to an shiga tashin hankali. Na'am.
إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Inna Allah la yakhfa alayhi shay'un ka'inun fil ardi wala fis sama'i. Ai wani abu haƙiƙa Ubangiji wani abu baya buyan masa. Abin nan ya kasance a cikin ƙasa ne wala fis sama'i ko a cikin sama ne. Wannan kwaraddi ne ga su Ahlul kitabi da suke cewa ya Annabi Isa, su Nasara Najran da suka zo wajen shugaba sallallahu alaihi wasallam suke cewa ya Annabi Isa ya san komai da komai, ba abin da yake buyan masa. To Allah ya ce ba haka ba ne. Allah shine wanda komai baya buyan masa, li ilmihi bima yaqau fil alami, saboda saninsa abin da yake afkuwa a cikin alam, min kulli wa juz'i, abu ne gaba ɗayan abu ne ko abu ne yanki yanki, wannan baya buyan wa Allah. Wa hassahuma bi zikiri, Ubangiji ya keɓanci sama da ƙasa a nan wajen, ya ce wani abu baya ɓuyan masa a cikin sama da ƙasa. Ai akwai inda ba sama ba, akwai inda ba ƙasa ba. To me yasa ya keɓanci sama da ƙasa? La'annal hissa la yatajawazuhuma, domin duk inda wato hissin mutum yake, wato a hawasin mutum, ganinsa da jinsa da dukkanin a hawasinsa ba sa ƙetare sama da ƙasa. Yan duk inda ɗan adam zai je zai juyi a kai, zai shiga iliminsa, zai je zai ƙwaƙulo, ba zai wuce iya sama da ƙasa ba. Shi kuma zancen Allah tanazzuli ne, ana yi ne da kai ɗan adam, sai ake da gwargwadon hankalinka, iya sama da ƙasa ka sani, abin da yake bayan nan baka sani ba. To shi yasa sai ake ce ma, ake ma iya shi yasa yake cewa ai la yahfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama'i. Na'am, huwa allazi, shi ne wannan yusawwirukum da yake suranta ku fil arhami a cikin mahaifu, kaifa yasha'u, yadda yaso, min zukuratin, ya sura ku yadda yaso ta hanyar ya mai da kai namiji, wa unusatin ko kuma mace, wa bayadin wa sawadin, ko kuma ya mai da mutum fari ko baki, wa gairi zalika, da wani wannan ma, yadda ya tabbata a cikin Sahih Bukhari cewa duk yayin da nudufa ɗugon mani idan ya sauka a cikin mahaifa, ya tabbata a cikin Sahih Bukhari cewa wannan nudufar tana sauka ne a hannun mala'ika. Tana sauka, Ubangiji tabaraka, shi mala'ika zai ce ya rabbi nudufatan, gafa nudufa. Idan ta kwana 40 ɗin nan ta juya ta zama alaƙatun, ta zama gudan jini, sai mala'ikan ne ya ce ya rabu alaƙatun, duk tana hannun mala'ika. Idan ta kwana 40 ta juya ta zama tsoka, mala'ikan nan zai ce ya rabu mubgatan, tsoka. To ana busa masa rai, mala'ikan nan zai ce ya rabu a zakarin amunsa, namiji za a yi shi ko mace? In namiji ne tun a lokacin za, in mace ne a lokacin Allah zai gama. Shi kenan sai ya rabi, mala'ikan nan ya ce ya rabu famal ajalu, to yaushe zai mutu? Shi kenan a kaddara a lokacin za a rubuta.
Mala'ika ne kuma cewa ya rabbi, famar rizqu, to me arzikinsa, da ina da ina zai je, wata abincin kaza nawa zai ci, iskar da zai shaƙa nawa zai shaƙa, duk wani arzikinsa a lokacin za a tabbatar mata da shi, za a tabbatar wa da mutum shi tun a lokacin a cikin mahaifiyarsa. Can mala'iku ya kuma cewa to ya rabi, asa idun, shin dan aljanna ne? Allah ya samu cikin su, Allah sa sa'ada aka rubuta mana, Allah sa sa'ada aka rubuta mana. Sai ce kuma amshaqiyun, ko kwadan wuta ne, wal iyazu billah. Allah ka tsare mu. Shi yasa Allah yake abun tsoro. Shi yasa duk mumini ba zai sake ba in ba ji kai ka mutu ka ga da me ka je ba, saboda a can sanda aka yi ka baka san me aka rubuta ma ba. An rubuta sa'ada ko kuma ɗibarin, wal iyazu billah. Shi yasa duk mumini, shi yasa za ga shi arifin billahi, za ga a duniya ba shi da hutu, da'iman a firgice yake, cikin tashin hankali yake. To ai bai san me aka rubuta masa ba. In kaga mutum ya sake yana jin daɗi ya miye kafa, ai mu mun gama, ko saboda yin ibada ka, ko saboda wani abu da Allah ya tajalli gare ka na wani aikin alheri ko menene, to alama bai san Allah ba. Amma wanda ya san Allah to za ka cikin ɗari ɗari yake, tsoro yake. Yanzu ka san me aka rubuta masa da za a haife ka? Sa'ada aka rubuta ko ɗaya ɓangaren? Baka sani ba, baka sani ba. Shi yasa duk mumini dole ya shiga cikin tashin hankali. Yawwa, to wannan kuma wato raddi ne ga su dai da suke rayawa akan Annabi Isa, suke cewa ai yake rayar da matacce. To shine Allah ya to an yana rayar da matacce, to wane ne yake suranta shi kuma a cikin mahaifiyarsa? Wane ne yake kaddara ma ajalinsa da kaza da kaza da kaza? Ai Allah ne. Yawwa, la ilaha illa huwa, babu abin bauta da gaskiya shi sai shi, al-azizu, wanda yake shine mabuwayi fi mulkihi, a cikin mulkinsa, al-hakimu, gwani fi sun'ihi, a cikin aikinsa. Na'am.
هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آية محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تاويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Ita wannan aya wato sababin saukarta lokacin da su nasara na Jaran da suka zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai suka ce shugaba sallallahu alaihi wasallama, alasta taqulu inna Isa ruhillahi wa kalimatuhu? Sai suka ce shugaba, to ai mun ji ana ce kuna cewa Annabi Isa ruhun Allah ne wa kalimatuhu, kuma kalmar Allah ne. Shugaba ya ce na'am, haka ne, Annabi Isa ruhun lahi ne, ruhin Allah ne, kuma kalmar Allah ne. Sai su nasa suka ce to ai shi kenan mu wannan ya ishe mu, yarfi na zalika fi koni ibn tunda aka ce ma ruhul lahi, sai suka ce shi kenan ai ɗa ne ga Allah. Shi kenan sai wannan aya ta sauka. Ka san duk abin da aka zo aka yi magana a gaban shugaba, manzo Allah ba zai magana ba, Allah ne yake amsa masa. Yawwa, duk abin da aka zo ana ko tana tambayar shugaba, Allah ne zai faɗa. Kamar kai ne masalan a ce lauya, kana da lauya, ai kagan kana da lauya kai ba za ka yi magana ba, ko shi zai je ta magana. To shi Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ne yake ma komai. Irin wannan mukamin lauya to Allah ne yake masa. In an tambaye shi ba zai magana ba, Allah ne zai magana. Shi yasa an taɓa manzon Allah, Allah ne, Allah ba zai bari ba. Yau ko yanzu kuwa ana taɓa janabi na sayyidina Rasulullahi, to za ga Allah ba yin afuwa. To shi yasa nan su nasara na jarana da suka zo suka faɗi wannan, fa nazalatul ayatu, sai wannan aya ta sauka. Allah yake cewa huwa allazi anzala alaykal kitaba, ai shine wannan da ya saukan maka da littafi alqur'ani, minhu ayatun muhkamatun, daga cikinsa akwai ayoyi waɗanda suka muhkamatun, ai wadahatun, wanda suke a bayyane, wadahatu dilala, wanda yake bayaninsa a bayyane yake, ana faɗa ka san me ake nufi. Yanzu daga cewa qul huwallahu ahad, ka san me ake nufi.
Hunna Ummul kitabi, wayannan su muhkamatin ɗin nan su ne asluhu al-mu'tamadu alaihi fil ahkami, su ne asalin wannan littafi, ma'ana su ne ginshiki wanda ake dogaro da su a cikin hukunce-hukunce. Wa ukhra mutashabihatun, da kuma wasu daga cikin ayoyin wanda su kuma mutashabihatun ne, su kuma ai la tubhan ma'aniha, wanda ba a fahimtar ma'anoninsu. To daga ciki akwai wannan kalmar ruhun lahi, Annabi Isa ruhun lahi ne, amma ba shi nuna cewa dan Allah ba ne. Ya za a ce Allah yana da ɗa? Ai Allah shi shi kadai ne, wanda ba a haifa ba, ba a haife shi ba, anna yakunu lahu waladun. Yawa, bai haifa ba kuma bai haifa ba, ba shi da uwa, ba shi da uba, kuma za a yi ta ya za a yi kuma ya zama yana da ɗa? Yawa, to shine ya ce su ne mutashabihatun ɗin nan. Yawa, kullu waja'alahu kulluhu muhkaman fi qawlihi. A wani wajen kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗi cewa shi alqur'ani dukkaninsa muhkami ne. Fi qawlihi, a cikin faɗinsa da yake cewa uhkimat ayatuhu. To kaga sai ga uwa nan ya ce akwai muhukamai, akwai kuma waɗanda suke wato mutashabihai. Can wata aya kuma ya ce uhkimat ayatu, shine ya ce bi ma'ana annan abin da ake nufi annahu laysa fihi aibun, ma'ana shi ayoyin alqur'ani gabaki ɗaya ba inda zaka samu wani aibi a ciki ko wani naqasu. Can wani wajen kuma ya ce mutashabihan fi qawlihi kitabun mutashabihan, kamar duk littafin Allah gabaki da alqur'ani mutashabihi ne. Sai ya ce na kuma bi ma'ana annahu yushbihu ba'dahu ba'dan fil husni was-sirri, ma'ana shashin sa yana kama da yana kamanceciya da shashi a cikin wato tsarinsa, kyawunsa da kuma gaskiyarsa. Shi sa Abdullahi dan Abbas yake cewa shi tafsirin Alqur'ani ya rabu gida huɗu. Akwai kisimin da ba wanda ya san shi in ba Allah ba a cikin tafsirin Alqur'ani. Yawwa, akwai kisimin kuma da kowa ya san shi, shine kamar faɗinsa yake cewa qul huwallahu ahad. Akwai kuma kisimin da ya tsaya ne akan in ka san lugal Arabiya, harshen Larabci, to zaka fahimce shi, kamar faɗin sahiya asaya atawakkau alaiha wa ahushi biha ala ganami. Akwai kuma kisimin da wa'annan sai malamai wanda suka saka tamakkuni a cikin ilimi su suka fuskance shi. Yawa, to shi kisimin da ba wanda ya san shi sai Allah, to ya shiga cikin wato wannan mutashabihi, kamar shi mutashabihi na Alqur'ani kenan. Na'am, fa ammal ladina fi qulubihim zaygun, amma wa'annan wanda akwai karkata a cikin zuciyoyinsu, shine mailun anil haqqi, karkata ga barin gaskiya, fa yattabi'una ma tashabaha minhu, sai su dinga bin abin da ya tashabihi daga cikin Alqur'ani, abin da ma'anoninsa ba su bayyana ba. Yawwa, ibtiga'a ai talabal fitnati, dan neman rikitarwa lijuhalihin ga waɗanda suka jahilansu, bi wuqu'ihim, ta hanyar sa abkar da su fi shubahati, a cikin abin da yake shubaha, wal libsi, da kuma rikici, wabtiga a tawilihi, da kuma neman tawilihi ai tafsirihi, fassararsa. Wa ma ya'lamu tawilahu, ba wanda ya san tafsirahu, ba wanda ya san wato fassarar ma'anar shi abin da yake mutashabihi a cikin Alqur'ani, illallahu wahdahu, sai Allah shi shi kadai. Warasihuna, su kuma wanda yake as-sabituna, wanda suka tabbatattu, as-sabituna al-mutamakkinuna, wanda suka tabbatattu a cikin ilimi, wanda suka tabbata a cikin ilimi, yaquluna, suna cewa amanna bihi, mun yi imani da shi, kullum dukkaninsa da shi mukamin da shi mutashabihin, min inda rabbina, daga Ubangijinmu yake. Wa ma yazakkaru, ba wanda yake wa'azantuwa, illa ulul albabi, sai wanda suka ma'abota hankali, ashabul uquli. Na'am.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Su arrasihuna fil ilmi, kamar yadda yake cewa arrasihuna fil ilmi, wanda suka tabbatattu a cikin ilimi, mutamakkine a cikin ilimi, yaquluna amanna bi, shine Imam Maliku yake cewa wanda yake rasihi a cikin ilimi shine wanda ya haɗa siffofi guda huɗu. Na farko, tsoron Allah, alhashiyatu bainahu wa bainallah. Na biyu, kaskan da kai tsakaninsa da mutane, duk wanda ya duba sai ya gafi shi.
Wannan fa a cikin zuciya abin yake. Shi tawazu ba wai ka duk wanda ya gani ka zube mara a ƙasa ba, kai ta bata kayan ka. A'a, shi tawazu'un a cikin zuciya yake. Wa zuhudu, da kuma gujewa, amma mutum ya guje abin da yake cikin duniya. Wal mujahada, da kuma mujahada, mutum ya dinga mujahada tsakaninsa da ubangijinsa, tsakaninsa da kansa yana mujahada. Wannan su ne wanda ya haɗa wannan siffofin shine arrasuhu fil ilmi kenan. Ina yake cewa wa yaquluna aidan idza ra'aw man yattabi'uhu, wato su arrasuhuna fil ilmi idan sun ga wanda yake bin mutashabihi cikin alqur'ani sai su dinga cewa rabbana, Ubangijinmu, la tuzigh qulubana, kada karkatar da zuciyoyinmu, aitu milha anil haqqi, kada ka karkatar da ita ga barin gaskiya, bi ibtiga'i tawilihi, saboda neman fassararsa, allazi la yaliqu bana, wanda baya dacewa da mu, kama azarta quluba ulaika, kamar yadda ka karkatar da zuciyoyin wayannan, ba da iza hadaitana, ba ai arshaltana ilaihi, bayan ka shiryatar da mu zuwa gare shi, wa hablana min ladunka, wato ka ba mu rahamatan, rahama shine tasbitan, tabbata, min ladunka ai min indaka, daga gurinka, innaka antal wahhab, Ubangiji kai ne mai baiwa, kai ne sarkin baiwa. Na'am.
ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه.
Na'am.
إن الله لا يخلف الميعاد.
Rabbana, Ubangijinmu, ya Ubangijinmu, innaka jami'un nasi, haƙiƙa kai ne kake tattara mutane, liyaumin ai fi yaumin, a wani yini, la raiba shakka fihi, yin da babu kokonto a cikinsa, huwa yawmul qiyamati, shine ranar alƙiyama, fatujazihim bi a'malihim, Ubangiji sai ka saka musu da ayyukansu, kama wa'atta bi zalika, kamar da kai alƙawari da wannan. Inna Allaha, haƙiƙa Ubangiji, la yukhliful mi'ada, baya saba alƙawari, mau'idahu bil ba'si, wato alƙawarinsa na tashin alƙiyama Ubangiji baya saba shi. Fi iltifatun anil khitabi wa ya tamulu an yakuna min kalamihi ta'ala, wal garadu min ad-du'a bi zalika bayanun anna hammahum amrul akhirati, wato buƙata, wato garadi wajen kawo addu'ar a nan dan a nuna ma cewa su wayannan arrasihuna ɗin nan, wato abin da yake himmasu shine lamarin lahira. Wali zalika sa'alu sabata alal hidayati li yalalu sawabaha, dan haka suka roki tabbatuwa akan shari'a, Allah tabbatar da su kan shari'a domin su samu sakamakon shari'ar. Warawa Shekhani an Aisha ta Buhari da Muslimu sun rawaita hadisi daga Sayyida Aisha radiyallahu ta'ala anha qalat, take cewa tala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hadhihi al-aya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan aya, shine huwa allazi anzala alayka kitaban minhu ayatun muhkamatun ila akhiriha, har zuwa ƙarshen ta. Wa qala, sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce fa iza ra'aita allazina yattabi'una ma tashabaha minhu, yake cewa Aisha, fa iza ra'aita allazina yattabi'una ma tashabaha minhu, idan kin ga waɗanda suke bibiyar abin da yake mutashabihi a cikin Alqur'ani, abin da Ubangiji bai buɗe ma'anarsa ba, to fa ulaika allazina sammallahu, su ne waɗannan da Allah fa ya ambace su, fa hazuruhum, dan haka ku kiyaye su. Yawa yanzu faɗin Ubangiji kamar irin yadullahi fawqa aydihim, a ce hannun Allah, a ce wajahu fuskarsa, ko a ce yana kan al'arshi, duk wannan abu ne wanda ka ce ka sallama kan shiru, ba wannan ake buƙata da kai ba. Abinda ake buƙata da kai, ka nufa Allah. Yawwa, a samu kyakkyawar aƙida tare da kai. Yawwa, ka ba annabi. Yawwa, Allah duk ba zai tambaye ka wannan abubuwan yaya ya dubu yake ba, ya me ma'anar wajuhu da aka ce wajuhu, duk ba za a tambaye ka akan wannan ba. Kakka kusa cikin wannan. Shine kaga wani ya zo gurin Imam Malik yake tambaye shi akan istiwa'in Ubangiji, ya bayani daidaitar Ubangiji yake. Imam Malik ya ce to al-istiwa'u ma'lumu, shi dai istiwa'i din ma'lumun sananne ne, amma wal kalfiyatu majhulun, amma kaifiyar istiwa'in Ubangiji majhulun, ba wanda ya sani. Wasu'ala anhu bid'atun, ka tambaya akan yaya istiwa'in Ubangiji yake, ya ce wannan ai bid'a ne. Yace ahruju anni hadhihi, ku fitan mun da wannan dan bid'a, ku fitan mun da shi. Yawwa, saboda haka me ake nema a gurinka? Kyakkyawar miƙa wuya zuwa ga annabi. Kenan abin da ake nema a gurinka kenan. Amma duk abin da yake mutashabihi ba musamman ma a yanzu, ba abin da ya dace mutum yi ai ta bibiya ai ta faɗa a kansa ba ne, ba wannan ba ne musamman a yanzu. Na'am.
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار.
Innal ladina kafaru, haƙiƙa wa'annan da suka kafirce wa Allah, lan tugniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah ay min ay azabihi shay'an. Ƴaƴansu da dukiyoyinsu ba za su ije musu komai daga azabar Ubangiji ba. In dai aka ce ga kafirci, to dukiya batta da amfani, ƴaƴa ba su da amfani, rayuwa ta lalace in dai ga kafirci. Shi yasa shi kafiri idan ka gan shi dukkan wani kyale-kyalen kafiri da wani jujji la ya gurna ka taqallabul ladina kafaru fil bilad, yawa wani juyo-juyon su, wani biyon su na kafiri, duk wannan kada ya ruɗe ka. Yawa duk wannan duk ƙarya ne, abinda ƙarshen sa wuta, abin ƙarshen sa azaba, abinda ƙarshen sa an shiga uku. Yawa kai kuma musulmi, in dai Allah ya baka imani, in dai da imani da Allah da annabi ga soyayyar manzon Allah, to duk halin da kake ciki ka kare na kanka, gwal ne kai. Allah ya yi ma komai wannan imanin da Allah ya baka. Yanzu a ce ka zama shugaban Amerika ko shugaban Faransa, a ɗauki wannan imanin, ba za ka yadda ba, ba za ka taɓa yadda ba. Yawwa, saboda haka in imanin da Allah baka, Allah ba ka dara komai, Allah ya baka arzikin komai. Shi yasa duk abin da zaka ka dinga tana fa cewa kai Allah ya baka imani, kai musulmi ne, to sai ka dinga godewa Allah akan haka. Sai ga Allah ya ma komai, ko da an rasa ma wani abu ko hanyar samu ko lafiya ko wani ɓangaren, ka dinga tuna cewa kai musulmi ne, kai mumini ne. Wani yana na an tsare imanin, kuma kai da Allah ya ka musulmi din ba su ya kai ba, ba wai zaɓin kanka ba ne, kawai kunne. Tun a ciki ne da mala'ika ya karɓi ɗugon maninka ya ce azakarun a sa'idun am shaƙiyun, ya ce sa'idun. Allah ya ce shi kenan a yi shi ɗan aljanna, shi kenan ka zama musulmi. Shi kuma wancan da ya fito kafirin aka ce masa shaƙiyun, ba wai da itiyarin kansa ba, hakan mashi'a ta so ya zama shaƙiyin kafirin, kuma ba yadda zai yi. To kai da aka kaddara ma ka zama, ka samu sa'ada, ka zama kana daga cikin Ahlus sa'adati, suka gode wa Allah. Yawa, ya ce wanda suka kafirce wa Allah, dukiyarsu da 'ya'yansu ba za su wadatar da su komai ba, ba za su tsare musu komai daga azabar Allah ba. Wa ula'ika hum waqudan nar, wayannan su ne karmamun wuta, su kafaran da kuke gani. Yawwa, kuna ganin suna juye-juye cikin takama cikin menene, in dai kafiri ne to karmami ne na wuta. Na'am.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب.
Yace wannan kuma ayar kamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana rarrashin manzon Allah ne, yana cewa kada ka damu. Yawwa, ya Rasulullahi, kada ka damu. Yawwa, abin da ya sauka ga al'ummatan da suka gabata aka halakar da su, su ma wa'annan da suka karyata ka ya Rasulullahi zai same su, ba za mu ƙyale su ba. Kamar Allah yana gaya manzon Allah haka ne, shine yake cewa kada abi ali fir'auna, ai da abuhum al'adarsu, ai kamar al'adar mutanen fir'auna ne, wallazina min qablihim, da wanda suke gabaninsu can bayansu, wanda suke gabaninsu min al'umami, daga al'ummatai, ka adin wa samuda, kamar irin adawa wa da samudawa. Ya me ya faru gare su da suka saba wa annabawansu, da su da samu da ada ba halakar da su aka yi ba? Su ma fir'auna da suka saba Annabi Musa ba halakar da su aka yi ba? To ai al'ada su kamar al'adar fir'auna, mutanen fir'auna da wanda suke gabaninsu, kazzabu bi ayatina, sun ƙaryata ayoyinmu, fa akhadhahumullahu, sai Allah ya kama su, ahlakahum, ya halaka daga su, bi zunubihim, da sababin zunubinsu. Shikenan sai to su ma wayannan abin da zai faru gare su kuwa haka din ku aka yi. Wallahu shadidul iqab, Ubangiji tabaraka wa ta'ala mai tsananin kamu ne, mai tsananin uba ne. Na'am.
قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد.
Wa nazala lamma amara annabi sallallahu alaihi wasallama al-yahuda bil Islami marja'ahu min Badr.
Faqalu lahu la yaghurnaka in qatalta nafaran min quraishin agamaran la yarifuna alqitala. Subhanallah. Wannan ta sauka ne lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya dawo daga Badar, wanda aka sani lokacin da aka fita Badar, su Yahudu da suke cikin Madina suna ta burin cewa ai shi kenan ma an gama da musulunci gabaki ɗaya, sai ga shugaba ya dawo da nasara. To da aka dawo da nasara, shugaba sallallahu alaihi wasallama shikenan sai ya tara su Yahudu na nan Madina, nan Banu Quraiza da Banu Nadir. Shugaba ya ce musu, to ku musulunta, aslimu, ku miƙa wuya ku musulunta, dan kar abin da ya samu kafaran nan na maka kuma ya same ku. Sai su Yahudin suke cewa la ya gurnaka in qatalta nafaran min quraishin a gamara. To a wai dan an kashe waɗanda ba san yaƙi ba, Larabawa ai ba su iya yaƙi ba, saboda haka dan an je an kashe su wanda suke a gamaran, wai suka kira su wai kamar wai wawaye, ba su iya yaƙi ba, la yarfuna alqitala. Wai suka ce wai idan su aka yaƙa, in ji Yahudu, wai za a san cewa ai karan ba zai daɗi ba, su ai suna da ƙarfi. To shine Ubangiji yake cewa qul lil ladzina kafaru min al Yahudi, ya Rasulullah, ka gaya wa su wa'annan kafiran, satugulabuna, kuma da sannu za a rinjaye ku. Kaga sai zo da sinin, bai zo da saufa ba, dan a nuna abin a kusa za a yi, kuma a kusan aka yi. Satugulabuna, da sannu kuma za a rinjaye ku, fid duniya, a nan duniya, bil qatali, ta hanyar a karkashe ku, wal asar, kuma a ribace ku duk ku zama bayi, wa darbil jizyati, kuma a dora muku jizya. Wa qad waqa zalika, ba a daɗe ba ku hakan ya faru. Su Banu Quraiza a shekara wajen ta 5 da hijira abin da ya faru kenan, bayan an dawo daga Azabu aka same su ga baki ɗinsu a karkashe su, kusan an kashe kusan Yahudi ya kai 600 a lokacin a nan Banu Quraiza. Yawwa, su sai na da suke wannan ake su kuma wanda su kuma Banin Nadir aka koro su daga cikin Madina, aka kore su can suka waje zan Sham, aka musu fata-fata, aka dora musu jizya. Su ma mutanen Haibara aka dora musu jizya. Kaga kenan Allah ya ce satugulabuna fid duniya kenan, za a rinjaye ku a duniya kenan, da sannu za a rinjaye ku a duniya. Haka ku aka yi, aka rinjaye su suka kaskanta. Wa tusharuna, kuma za a tashe ku, ko wa yusharuna, ko za a tashe su, ila jahannam, zuwa jahannama, fadadkhulunaha, za ku shige ta, wa bi'sal mihad, tur da almihad, alfirashi kenan, hiya, tur da shimfada, a ce shimfada ita ce jahannam. Na'am.
قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة ترونهم مثليهم رأي العين، والله يؤيد بنصره من يشاء، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
Karkana lakum ayatun ibratun wa zikral fi'il lil fasali, ai haƙiƙa izina ta tabbata gare ku, fifi ataini firqataini, a cikin jama'an nan ƙwaya biyu, iltaqata yawma badarin, jama'an nan da suka hada a ranar Badar, lil itali, domin yin yaƙi. Akwai izina a cikin wannan, izina ta tabbata gare ku, ba za ku izina a cikin wannan ba. Fi'atin tuqatul fi sabilillahi, ɗaya jama'ar tana yin yaƙi a cikin ɗaukaka addinin Allah, ai ɗa'atihi, ai a cikin bin Allah. Humun nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu, su ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa. Wa kanu 313, sun kasance su 313 ne. Ma'ahum farasani, abin da yake tare da su kawai doki guda biyu da kuma silke guda shida, wa samaniyatu suyufin, da takobuna guda takwas. Wa aksaruhum rajalatun, kusan dukkanin sahabbai a wannan fita yaƙin gabaki, kusan yawancinsu gabaki ɗinsu a ƙasa suke, don raƙuma ba su fi 70 ba a wannan tafiyar. Su kuma wa'ancan kafirai su Abu Jahalin ga su da runduna kusan mutum 1000 babu ɗan tsirari.
Haka suka fito da alfaharinsu da bayinsu da matansu, ana kaɗa musu gangi, suka fito da niyyar su yaƙi da musulunci. Yanzu wannan ba za ku yi izina a cikin wannan ba, amma a hakan sai da aka fata-fata da su, su kafiran aka kashe mutum 70 daga cikinsu, aka kama kusan mutum 70 ga baki ɗaya duk suka zama bayi, aka ebi kusan mutum 24 kamar yadda ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari, aka jefa su cikin kalibu wanda ake ganin manya-manya na duk aka jefa su, wasu kuma aka kamo su sai da suka fanshi kansu. Daga ciki kuma akwai wanda aka kamo su, su ba a ce masu fanshi kan nasu ba, gabaki ɗaya kashe su aka yi. Yanzu kamar Nar ɗan Haris, kaga kafiri ne, amma ana kama shi an taho kan hanya, manzo Allah ya izini ya ce wannan a gama da shi, ba shi da amfani. Su sauran kafirin kuma suka karɓi fansan saboda me? Saboda yana sakin baki a janabi na Sayyidina Rasulullah. Abin da yake yi zuwa yake ƙasar Hira kamar Sham na wannan lokacin, sai je su jaridu irin na wannan lokacin, sai zo yana karanta, wai shi ma Alƙur'ani aka saukan masa. In ya karanta sai kyalkyale da dariya. A nan su kuma abokan nasa su ma sai kyalkyale da dariya, wai Alƙur'ani ne. Shi har yake cewa wai shi kaɗai za a kashe shi, ba za a ce ba da fansa ba. Sai na Ali suka gama da shi, kamar irin su Uqbata ɗan Abi Mu'aydin la'anatullahi alayhi, shi ma saboda irin abin da ya ga janabi na Sayyidina Rasulullahi har ya kai hannunsa wannan janabi mai alfarma, shi ma ana tsaya aka yi halara ta umarni a kashe shi. To shi da mun duk wanda ya taɓa annabi haka ne, Allah baya kyalewa. Yawwa, in dai zaka wani rashin ladabi ga janabi na Sayyidina Rasulullahi, to Allah baya kyalewa. Shi yasa ƴan uwa mu tsaya mu kula. Kullun ina faɗa, yanzu muka duba akwai Ka'ab bin al-Ashraf, wanda shi Ka'ab bin al-Ashraf ya kasance na cutarwa ga janabi na Sayyidina Rasulullahi da musulunci. Manzo Allah yake cewa malli bi Ka'ab bin al-Ashraf, wane ne zai je ya gama mun Ka'ab dan Ashraf ya kashe shi? Muhammad dan Salama ya ce ana ya Rasulullah, ni zan tafi. Muhammad dan Salama ya tafi, amma da zai tafi sai da ya nemi izinin manzon Allah, saboda idan ya je zai kashe shi, ya san ya tafi kawai ya zai ce ya je kashe shi, kasaitaccen mutum ne, ya san ba zai iya ba, jama'a sama za su far masa. To wata dabara zai iya shige shi har ya shiga gindinsa ya gama da shi, ya gama wannan saƙon Allah da manzon Allah. To sai ya ga sai ya faɗi wata kalma wadda ta nuna rashin ladabi ga janabi na Sayyidina Rasulullahi, shine zai amince masa. Kalmar kwa da zai faɗa shine hadar rajulu, wannan mutum ya wahalar da mu, kullum yana cewa a ba mu, a ba mu, kullum roƙon me yake yi. Abun fa da zai faɗa kenan, amma sai da ya zama ya nemi izini, saboda faɗan hakan ma halaka ne a janabi na Sayyidina Rasulullahi. Gashi dai aikin Allah zai tafi da annabi, in ya je yana neman wata dabara zai yi, abin da yake so ya ce wa bin asharafi, to gashi da kullum ana ta tambayan mu kuɗi, ana ta tambayan mu, yau a ce mu kawo kaza, kuma ana ta wahalar da mu. Wannan kalmar ce fa take tashin hankali. Ta nan za ka san magana akan sha'anin annabi ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Ko kama ƙwayar zarra ka faɗi wani rashin ladabi a janabi na Sayyidina Rasulullahi wanda zai nuna janabin ya ɗanyi ƙasa, to Allah ba zai baka ba. Wallahi Allah ba zai baka ba. Yanzu ba kalmar da zai faɗa yana nan cikin Sahihul Bukhari. Abin da zai faɗa kenan sai da ya nemi izini, manzo Allah ya masa izini. Da ya je ko ya ce wa ɗan Asharaf, ya ce to kuma ana ta roƙon mu, kuma ana ta wahalar da mu. Shi kuka abu ya ce yi, ai na san za a yi haka dama, ai na san za a yi haka. To kaga sai ya aminta da shi, yadda da shi ɗan uwansa ya zo. To daga nan ya lallaba, ya lallaba, ya lallaba, kuma ya ɗauko makami suna hira, kuma shi ne ya gama da shi. To yanzu wannan kalmar fa zai faɗa sai ga uwa ba komai ba ne ko? To ashe a gurin Allah komai ce. Balantana muka ka taɓa janabin iyayen annabi ko mahaifiya ko kai dada da garin manzan Allah, inda manzan Allah yake a Madina ko Maka, ka faɗi wani abu na ƙasa. Yanzu ka ce Madina, ka faɗi ka ce Madina ba mai kyau bace ko Maka, wannan abun tashin hankali ne a gurin Allah, saboda a nan annabi yake. Da abin da ya rabu wannan janabin, to so ake ganin girman sa, kasaitarsa. Balantana mu abin da ya kai ga zatin annabi.
Saboda shi manzo Allah ai kasaitacce ne. Wa kana fadlullahi alayka azima. Yawwa, mai girma ne fadla Allah a gurin annabi, shi azimun ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi sa ƴan uwa a kiyaye ladabi, kamar yadda na faɗa jiya, mu duba mu ga kalmar ra'ina ce ya zamo a gurin su Yahudu tana nufin wani abu kamar wanda bai kamata ba. Allah ya haramta kamar faɗar kalmar gabaki ɗaya. Allah ya hana ta gaba ɗaya. La taqulu ra'ina wa qulu zurna, da kawai ka ƙara faɗar ra'ina, ka ƙara faɗa. To shi sa ƴan uwa mu kiyaye wannan janabi na mai girma sallallahu alaihi wasallama. In muka duba yin sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, wanda suka na biyu a cikin wannan al'ummar, amma da suka zo suna muhawara suna maganganu a gaban manzon Allah, suka ɗan ɗaga murya, Allah cewa ya ce gabaki da aikin su zai ɓaci. Sayyidina Abubakar fa da Sayyidina Umar su ne fa al'ummar nan, in aka ce sayyidina Abubakar Sayyidina Umar ba wanda ya fi su in ba annabi ba. Amma su ne Allah yake ce musu la tarfabu aswatakum fawqa sautin nabi, ka ku ƙara daga muryar ku a sama da muryar manzon Allah. Wala tajharu lahu bil qawli ka jahar ba'dukum li ba'din an tahbada a'malukum, aikin ku fa zai ɓaci, wa antum la tash'uruna. Daga nan in suka zo gaban manzon Allah sai su dinga magana a hankali a hankali. Wayannan fa shi sa yan uwa a dinga kiyayewa, a dinga ladabi. Yawwa, kuma kullum ina faɗa duk abin da aka raba shi ga manzon Allah to a kiyaye shi. Kai musulmi, wannan musulmi tunda masoyin annabi ne, daraja ce da shi, kiyaye alfarmarsa. Shi yasa ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. In kai was yaƙi da wanda yake mumini, masoyin Allah, masoyin annabi, to yaƙi ne da Allah. A ce balantana janabi na sayyidina rasulullahi. Yanzu fa a cikin hadisin Ɗabarani, wani fa masallaci ya shigo ya dinga tsallake jama'a, tsallakewa kawai sai ka ce ba wani abu ne, kamar yadda nan muke zikirin juma'a, wani ya fito ya tsallake wannan, ya tsallake wannan. A hadisin Ɗabarani wani yana wannan, manzo Allah ya ce araka tu'zin nasa, na ga kana cutar mutane, man aza musliman faqad azani, duk wanda ya cuci musulmi fa ni ya cuta, wa man azani faqad aza Allah, wanda ya cuci Allah, wanda ya cuce ni kuma Allah ya cuta, in ji annabi. Wannan tsallakewa fa ashe cuta ce ga musulmi. Shi sa yan uwa ko zikirin juma'a nan muke muna wazifa, kada ka shigo ka bangaje wannan, ka tura ka bangaje wannan, wannan cutar musulmi ne. Majina fa aka hana ka zubar, wanda in musulmi ya gani ransa bai ji daɗi ba. Musulmi fa saboda me? Saboda alfarmar akwai imani a tare da shi, yana tare da annabi, ya yadda da manzon Allah. Shi sa aka hana shi kakka zubar da majina ma inda musulmi zai gani ya ji ba daɗi. Ya kuma janabi mai alfarma, janabin sayyidina rasulullah. Shi sa ƴan uwa da Allah mu kiyaye, mu kiyaye. Shi sa mu nan ƙasar Madina ma wallahi girmama ta muke. Ƙasar Madina in mun je Madina ɗauko ta muke mu zuba ta a leda, wallahi mu dinga girmama ta. Wani zuwan ma har mu zuba mu kaɗa ta a ruwa, mutum bashi lafiya mu bashi ya sha, ko mu ga waraka. Ƙasar Madina, kai dabinan da muka so a Madina girmama shi muke, saboda a garin annabi yake. Rigar da muka so a Madina, wani zaman har wasici yan uwa nan suke yin in mutum ya mutu a rufe shi a masa likafani da wannan, saboda daga Madina take. Wallahi yawwa, jin muke yadda muke jin Madina ba ma jin wani gari namu ko ƙasanmu ko gidajenmu, kishin Madina saboda annabi a can yake. Wallahi mun fi son Madina da ɗakin iyayenmu da ƙasanmu da gidanmu da komai. Ba a Najeriya muke ba, mun fi son Madina da Najeriya. Da a taɓa Madina gwanda an taɓa ko'ina, saboda a nan annabi yake. Annabi ya fi kowa, ya fi komai. Saboda haka kai ladabi ga annabi kawai, kai ƙasa. Wanda Allah ma za ga in yana magana da annabi sai ga Allah yana kalmomin da suka fitowa daga zati, sai ga kalmomin akwai ladabi. Allah fa kansa sai ga akwai ladabi. Allah sai ga yana kunya faɗa sunansa, Allah baya faɗa sunansa, baya ce masa ya Muhammadu, ba zai bai ishe mu izina ba, sallallahu alaihi wasallama. Na'am. Wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha'u. Wa ukhra kafiratun, ɗaya kuma jama'ar kafiratun kafirai ne, ya raunahum ail kuffaru, su kafiran suna ganin su musulayhim, ai ninkin su guda biyu, ninkin su biyu, ail muslimina ai aksaru minhum wa kanu nahwa alf.
Ra'ayil aini, suna ganin haka wato ru'yatan zahiratan, gani wanda yake kuru-kuru, mu'ayanatan. Wa qad nasarahumullahu, haƙiƙa Ubangiji kuma ya taimaki mu'minai, ya taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, ma qillatihim, tare da ƙarancin nasu. Duk wannan bai ishe ku izina ba. Wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha'u, Ubangiji yana karfafar wanda ya so bi nasrihi da taimakonsa, man yasha'u nasaruhu, wanda ya so taimakonsa. Allah ka taimake mu. Inna fi zalikal mazkuri, haƙiƙa a cikin wayannan abubuwan da aka ambata, la ibratun, akwai izina, liulil absari, amma ga wanda suka ma'abota basira, ashabul basirati. To basira aka rasa, yawa sai da basira tukunna. Allah ka ba mu basira. Shine la zawul basairi, afala ta'tabiruna bizalika, yanzu ba za ku yi izina da wannan ba, fa tu'minuna, ku yi imani. Alhamdulillah. Alhamdulillah, muna sanar da 'yan uwa insha Allahu ranar Litinin mai zuwa za mu hatamar wannan karatu, kuma sai kuma Allah ya kai mu wata shekara. Ranar Litinin mai zuwa za mu zauna ƙarfe 4:30 zuwa 5:30 mun tashi kamar yadda muka saba yi. Insha Allah ranar Litinin za mu hatama. Allah biya bukatunmu, ƙara shau karama. Fatiha da salatul fati. Amin. Alhamdulillah.